العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau 8 ga watan Ramadana shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 8 watan 3 shekara ta 2025 miladiya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم. خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana mana bayani har yanzu halin da Sayyidina Musa alaihi salam ya shiga tsakaninsa, wato ya faru abubuwan da suka faru tsakanin Sayyidina Musa alaihi salam da mutanen Bani Isra'ila. Mun ce Sayyidina Musa a ayoyin da suka gabata, bayan ya je ganawa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya bar Bani Isra'ila tare da Sayyidina Harun sun koma bautan ɗan maraƙi. To da ya zo ya gansu a cikin halin fushi, ya jefar da allunan nan. Bayan ɗan uwansa ya yi masa bayani, Sayyidina Harun alaihi salam ya ɗauki ya tattara allunan nan ya ɗauko su ga baki ɗaya. To da ya huce, bayan fushin nan ya huce, sai ya ce wa Bani Isra'ila, ya ce musu, ga dokokin da na zo muku da su daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato abun da Taureta kenan, duk abun da ya zo Taureta ku yi riko da wannan dokokin nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ku yi aiki da su. Sai su Bani Isra'ila sun ce a'a, sai ka buɗe ka karanta mana, ka yi mana bayanin su, mu duba in ya yi mu yi aiki da su ko bare yi ba mu gaya maka. Ya yi ta bugawa da su, ya yi ta fama da su, su ma kuma sun ce sam ba za su yi aiki da wannan ayoyin ba. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci mala'iku sun ɗauki dutse, babban dutse, wato irin manya-manyan duwatsun nan kamar su Uhud da Badr da makamantansu. Sun ɗauki dutse sai sun kai shi bisa kawunansu dutsen nan. Sai Sayyidina Musa ya gaya musu, to kuna gani gashi abin da ya faru. Ubangiji ya ce ko ku yi imani da Taureta, ku yi aiki da abin da ya zo cikinta, ko kuma a jefar da wannan, a faɗar da wannan dutsen nan a kawunan. Sai sun ji tsoro da sun tabbata cewa Sayyidina Musa ba wasa yake yi ba, Ubangiji kuma zai aikatar da abin da yake yi. Sai sun sujada, sun yi sujada, sun yi sujada, amma ta gefen hagu. Idon hagu yana ƙasa, idon nan ɗayan kuma yana kallon sama.
Ko wannan dutsen zai faɗi ko ba zai faɗi ba. Tun wancan lokacin har izuwa yanzu, Yahudawa ba sa sujada sai ta gefen hagu, suna ce wannan ita ce sujadan da Allah ya ɗauke musu dutsen nan bai faɗar da shi a kansu ba. Da haka shine suke amfani da shi. A nan shine Ubangiji yana ba da labari, ya ce, "Wa iz nataqnal jabala fawqahum ka'annahu zullatun." Ka tuna, ya manzo, ya Muhammadu, lokacin da muka ɗaga dutse a kan bisa kawunansu. Wa zannu annahu waqi'un bihim. Wa zannu a nan bi ma'ana tayaqqanu, laysa bi ma'ana zann. Aha. Wa zannu ay tayaqqanu bi annahu waqi'un lahum. Sun tabbata cewa wannan dutsen nan za a sake shi ya faɗi a kawunansu. Wa zannu annahu waqi'un bihim. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala a harshen Sayyidina Musa ya ce musu, "Khuzu ma atainakum bi quwwa." Ku yi riko da abin da muka baku da ƙarfi, babu wasa a cikinsa. Kuma ko da yaushe Ubangiji yana umarni kamar yadda ya zo a ƙissan Yahya, "Ya Yahya, khuzil kitaba bi quwwa." Ku yi riko da ƙarfi. Wato, kamar mun faɗa a tafsirin ayoyin da suka gabata, Ubangiji a cikin shari'an Bani Isra'il ya kawo hukunci mai sauƙi da hukunci mai tsanani, mai nauyi. Kuma an umarce su da su zaɓi mai, kada su ɗauki mai sauƙin, su zaɓi ɗayan. To, a nan shine Ubangiji ya ce su yi riƙo, "Khuzu ma atainakum bi quwwa, wazkuru ma fihi." Ku tuna abin da ya zo cikinsa na umarni da hukunce-hukunce, ku yi aiki da shi. La'allakum tattaqun.
لعلكم تتقون.
To, la'allakum tattaqun, tsammanin ku zama ku kiyaye kawunan ku daga faɗuwa cikin azaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wato ku yi taqawa. Idan kun yi riko da su, kun yi aiki da ayoyin nan, to me ya faru? Sun yi imani kuma sun ɗauki hukunce-hukunce na Taureta, sun yi aiki da shi zuwa wani lokaci gaban kuma su warware su faɗa cikin wata matsala daban. Na'am.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
To wannan ayan a gaskiya malaman tafsiri sun rabu kashi biyu daidai a fahimtar wannan ayan. Sun fassara ta ta hanya biyu. Na farko za mu yi magana akan sashi na farko, wannan kashi na farko, wato malamai ɓangare na farko daga cikin malamai sun ce wa idh akhadha rabbuka min bani Isra'ila wa idh akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim ala zurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim. Ka tuna lokacin da Ubangijinka ya fitar da 'ya'yan ɗan Adam daga tsatsonsa ko daga bayayyakinsu, ya fitar da su, kuma ya yi musu riƙon alkawari, kuma ya ba su, ya sa su yi shaida akan kawunansu cewa lalle shin ba ni ne Ubangijinku ba? Sun ce, "Eh, kai ne Ubangijinku." Sun ba da shaida akan haka. Wasu malamai sun ce wannan ayan abun da Ubangiji yana nufi da ita, sun ce fitra da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicci bayinsa a kanta. Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Kowane mutum lokacin da Allah ya halicce shi a cikin imani da kaɗaita Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To wanda sun faɗi wannan ra'ayin nan sun ce yaran musulmai wanda ba su balaga ba idan sun mutu suna aljanna. Hakan nan kuma yaran mushrikai ma wanda ba su balaga ba idan sun mutu suna aljanna. Malamai na farko, na kashi na biyu kuma wanda sun fassara wannan ayan sun ce a'a, akwai hadisin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa lokacin da ya halicci Sayyidina Adam alaihi salam, ya shafa bayansa. Da ya shafa bayan Sayyidina Adam alaihi salam, sai ya cire zurriyansa kaman kiyashi kan kanana, sai ya azurta su da fahimta. Sai a lokacin kuma ya yi musu wannan tambayan, ya tambaye su ya ce musu, "Shin ni Ubangijinku ne ko ba Ubangijinku ba? Ni ne mahaliccinku?" Lokacin sun ba da shaida ga baki ɗaya zurri'an ɗan Adam sun ce mishi, "Eh, mun shaida kai ne Ubangijinmu." To, wasu malamai sun tambaya, to me yasa mutum barai tuna da wannan ba in har haka ne ya faru? Me yasa mutum barai tuna da wannan ba? An ce a wannan ba hujja ba. In dai har an samu, sun ba da misalai da yawa, in dai har an samu akwai wani abu ya faru kuma akwai shaidu a wajen, Da za su iya ba da shaida cewa mutum ya aikata abu kaza, ko da shi ya manta, mantuwan shi nan ba za ta sa wannan abun bai auku ba. Ko za ta sa? Ba za ta sa ba. To haka Allah ya yi wannan, kuma ya shaidar da mala'ikunsa, kuma mutane sun yi. To, a dai tafsiri mafi rinjaye a cikin ma'ana biyu shine wannan tafsiri na Abu Hurairan nan na cewa Allah ya halicci Sayyidina Adam alaihi salam, ya shafa bayansa kuma ya cire zurri'ansa sun fita kaman kiyashi, sa'an nan ya sa su ba da shaida akan kawunansu cewa shi ne mahaliccinsu, kuma sun ba da wannan shaidan. Wannan shine ra'ayi mafi rinjaye, duk da hadisin malamin hadisi suna da magana a kansa, amma wannan shine ra'ayi rajih a cikin tafsiri. Na'am. Wa ashhadahum ala anfusihim, sai ya sa su ba da shaida akan kawunan su, alastu bi rabbikum, ni ne ubangijinku? Sun ce i, kai ne ubangijinmu. To an yi haka me yasa? Domin a yanke hanzarin su. An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an haza ghafilin. Kada ranan kiyama a dawo da ku kuma ku ce, a'a, ai mu gafalallu ne daga wannan abun da aka faɗa, ba mu da shaida a cikin shi, ba mu sani ba. An yanka muku hanzari cewa ba ku da wani mahalicci sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan na farko. Kuma na biyu kuma, koko ku ce, au taqulu inna ma ashraka aba'una min qablu, kawai iyayenmu ne wanda sun yi shirka tun a gabaninmu, mu kuma zurriya ne wanda muka zo daga bayansu. An taqulu inna ma ashraka aba'una min qablu wa kunna zurriyatan min ba'dihim, kuma mu kuma mun kasance zurriya ne wanda ta zo daga bayansu. Yaya za a kama mu da abin da iyayenmu suka aikata? Mu ai kawai muna iktida'i ne, muna koyo ne da iyayenmu akan abin da suka aikata. Afatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun, shin zaka halakar da mu da abin da mabarnata suka aikata? To, iktida'i zai zama hujja ne? Ba zai zama hujja ba. Inna wajadna aba'ana ala ummati wa inna ala asarihim muqtadun, ko ba haka ba ne suka faɗa a Suratu Shura ko? Ai wannan ba hujja ba ne. Allah to ya yanke hanzarin bani Adam cewa babu wani abin da ya cancanci a bauta mishi sai Allah. To ana son mutum in ya balaga, kamar yadda Akhdari ya faɗa, rannan ma mun ba da misali da wannan. Muddin ka balaga, ka kai ka gane hukunce-hukunce na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, abin da ya kamata ka aje a gabanka, ka sani akwai Ubangiji wanda shi ne umarninsa ya kamata a bi, ba uba ba, ba uwa ba, ba malami ba, ba wani jagora ba. Muddin waɗannan huɗun nan sun zo da wani abu wanda ya saɓa wa wanda Allah ya ce a yi ko annabi ya ce a yi, za a watsar da shi. In ya dace da abin da Allah ya ce a yi, to za a aikata. Wannan ita ce ƙa'ida. Ba za ka ce, a'a, ai duk abin da malami na ya faɗa ko daidai ko wuta zai shiga ni ina tare da shi. Wallahi kuskure ne, wallahi kuskure ne. Duk abin da malaminka ya faɗa ko shugabanka ya faɗa, in har ya saɓa wa abin da Allah ya faɗa, annabi ya faɗa, bara a bi shi ba. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Babu wani wanda za a yi mishi biyayya a cikin abin da ya saɓa wa abin da Allah yake so mu bi. Allah ya rufa mana asiri kuma ya kiyashe mu. Na'am.
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Ubangiji yana cewa hakan nan, wa kazalika, haka ne, hakan nan muke bayyana ayoyinmu, wa la'allahum yarji'un, kuma don su dawo bin hanya, su bar hanyar batan nan, su bi manzanninsu da abubuwan da aka kira su da shi na bin Allah da manzansa. Na'am.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu yana cewa ranar kiyama za a zo da ɗan wuta, misa daga mutanen wuta za a zo da mutum ɗaya. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tambaye sa, ya ce masa, yanzu a ce kana da duk abin da yake cikin duniyan nan, kai ne ka mallaka, a ce ka fanshi kanka da shi, za ka yi? Zai ce, eh, zan yi. Sai Ubangiji ya ce, ai mun nema kaɗan daga wurinka wanda bai kai haka ba ma. Mun ɗauki alkawari a gunka cewa ba za ka yi shirka da ni ba, kuma gashi ka zo ka warware wannan shirka. Don haka ba abin da za a karɓa a hannunka, ka je wuta. Sai Ubangiji kuma ya ci gaba da bayani a cikin wannan aya, yana cewa wa iz khaza
واتل عليهم.
Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytan. Ka karanta musu labarin wanda mun bashi ayoyinmu, ya salube daga gare su, Ya fita daga ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Fansalakha minha fa atba'ahu shaytan, wato shaytani ya riske sa, sai ya sanya shi mutumin kuma ya bi shaytani. Ba wai shaytanin ne ya bi mutum ba, fa atba'ahu shaytan ay ja'alahu shaytanu tabi'an lahu. Shaytani ya sanya ya mayar da shi ɗaya ne daga mabiyansa. Wannan kissan nan, masu tafsiri sun ce wannan ayan ta sauka ne akan Bal'am ibn Ba'ura. Wani ba Yahude ne wanda Allah ya bashi ilimi, ya bashi sani, kuma ya bashi ismullahi al'azam, kamar yadda ya zo a wasu ayoyi, wasu riwayoyi na Isra'iliyat. Wasu kuma sun ce a ayan ta sauka ne akan Umayya ibn Abi Salt, ɗayan nan sananne wanda an san shi. To, a bisa gaskiya ba muhimmi ba ne ta sauka akan Umayya ko Ba'ura. Abinda Ubangiji yana so ya bayyana a nan, Ba'ura mutum ne daga Bani Isra'ila wanda Allah ya yi mishi baiwa ta ilimi da sani na addini, ya san Taureta sani na ƙwarai. Kuma kamar yadda wasu riwayo ya zo, mai karɓan addu'ansa karɓaɓɓuwa ce, karɓaɓɓiya ce, Allah yana karɓan addu'ansa, idan ya roƙi Allah abu, Allah yana karɓa. Amma sai shi shaiɗan ya ruɗe shi. Shaiɗan ya ruɗe shi, ya zo ya bar abin da Allah ya umarce shi da shi ga baki ɗaya, ya saluɓe daga ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma ya koma yana yaƙan Annabi Musa da jama'ansa alaihi salam. Ya haɗu da Amaliq. A nan shine Ubangiji ya ce ka gaya musu, ka tuna a lokacin da ka gaya musu labarin wannan bawan mun nan da muka bashi ilimi, muka bashi ayoyinmu, sa'annan ya saluɓe daga ayoyinmu nan, shaiɗan kuma ya sanya ya bi shaiɗani. Fansalakha minha what ha?
فأتبعه الشيطان.
Na'am.
فكان من الغاوين.
Sai ya kasance daga cikin halakakku batattu wanda sun bar hanyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa walau shi'na, wannan wanda mun bashi ayoyinmu, mun bashi sanin Taureta da sauransu, da mun so da mun ɗaga shi da ayoyinmu nan. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina maza utul ilma darajat. Allah ya ce da mun so da mun ɗaukaka shi da wa'annan ayoyin nan da muka bashi na sanin Taureta. Walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa. Shi ko ya ƙi wannan, ya koma ya gudu bayan duniya, akhlada ila al-ardi, wato ya bi duniya kenan, wattaba'a hawahu, kuma ya bi son zuciyarsa. Malami ne, ya bar hanyar Allah, ya bi bayan duniya, kuma ya bi son kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadith sahih, yake cewa la ghairu dajjali akhafuhu alaihi. Yace wani Dajjal ne nake jin muku tsoronsa. Sahabbai sun tambaye shi, sun ce mishi, to waye ne wannan in ba Dajjal ba wanda kana mana jin tsoron kar mu fada hannunsa, waye ne wannan? Sai manzon Allah ya ce musu a'immatu dalal, a'imma mudillin, al a'immatul mudillun, malamai masu batarwa, jagorori, limamai masu batarwa. Ma aksarahum fi hadha zaman, a wannan zamani ayyimai masu batarwa. Shi kuma babban abu Ubangiji tabaraka wa domin batar da bayin Allah tabaraka wa ta'ala. Ka bi son ranka, ba gaskiya ba ka mayar da shi gaskiya, gaskiyan kuma ka mayar da ita ƙarya. Tsaban son zuciya ko son neman mutane su girmama ka, ko ka so daraja, ko ka ce mutane su ce wane wannan, wane ya kai ko wane ya isa, sai kana wasa da ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ka ga to wannan ka zama ka fada a cikin a'immatu dalal, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine abu su ne wanda ya fi jin tsoro su halakar da al'ummansa ko su batar da al'ummansa fiye da Dajjal da kansa.
A wata riwaya yana ce, akhsha ma akhsha alaikum a'immatu dalali. Yanzu mutum da sunan Allah cewa shi malami zai iya yin ƙarya wanda za ta iya fitar da shi ma daga addini ga baki ɗaya. Ya ce shi malami yana tsoron Allah, yana bin Allah, amma ba shi da aiki sai cin naman mutane ba tare da haƙƙi ba. Ya ɓata wannan, ya ɓata wancan, ya faɗi ƙarya, ya yi ƙage, ya ci wannan, kuma a cikin azumi ba lokacin da ya fi muni a ce ka yi wani saɓo a cikinsa, ka aikata saɓo. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yin bayani a wannan aya, ya ce wattaba'a hawa'u, ya bi son kai. Irin wa'annan malamai da kuma wannan mutumin nan da aya take magana a kansa, Allah ya ce fa masaluhu ka masalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatruk. Misalinsa kaman kare. A ce a duniya mutum ya kalle ka ya ce wane ya yi kama da kare. Allah ya ce to duk wanda an ba shi sanin addini, sanin ilimi, kuma bai yi aiki da shi ba, ya bi son su zuciya, wallahi misalinsa kaman misali kaman kare. Allah ya ce in tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. Idan kai riko a kansa, ka wato ka ɗauki ka yi ɗauki a kansa, a kan karen, yana lallagi. In ka saukar ma ko da yaushe zaka ga kare ya cire harcensa yana, ko yana jin yunwa, ko yana cikin hutu, ko ka kore shi, ko ka same shi yana ci, duk wannan shine halinsa. Wato yana so kawai ko da yaushe. Hakan nan mutumin da ya gudu a bayan duniya, wato Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala baya sa abin duniya ya ishe shi sam. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a hadisin Abi Huraira, ya ce man kanat ad-dunya akbar hammihi afsha Allahu dai'atahu wa ja'ala faqrahu bayna aynayhi. Allah zai sa kwaɗayi a cikin zuciyarsa. In ya ga mutum da riga kyakkyawa zai ce kai, ina ma da na samu, in takalmi ina ma, in gida ne ina ma, in kuɗi ne ina, duk abin da ya gani yana so, baya cewa alhamdulillahi. Sai ka ga ya wadatu da arziki, Allah ya yi masa wadata. Amma ɗan abu in an ce misali yana da kuɗi fa, an cire 1,000 an ce almajirai su raba, to yana son a cikin 1,000 nan ma ya samu rabonsa a ciki. Haka Allah zai sa kwaɗayi a zuciyarsa, ba zai taɓa wadatuwa ba. To saboda Allah.
Wanda Allah ya nufe shi da shiriya, shine kuwa zai shiryu. Wa man yudlil, wanda ko an batar da shi, fa ula'ika humul khasirun. Mutanenka su ne asararru, wanda sun yi asarar rayuwar duniya kuma sun yi asarar rayuwarsu ta lahira.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa walaqad zara'na li jahannama kasiran min aljinni, mun halicci dewa daga aljani da mutane don jahannama. To malamin tafsiri sun ce to a can kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mun halicci mutane da aljani ba mu halicce su don komi ba don su yi ibada. An ce nan Ubangiji yana magana akan can, yana magana akan sababin da an halicce su don shi, a nan kuma yana magana akan aƙiban wasu daga cikinsu, makoman wasu daga cikinsu, wato makoman da yawa daga cikin mutane da aljani jahannama ne, wal iyazu billah. Me yasa suka cancanci wannan uquba daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala? Yace lahum qulubun la yafqahu, suna da zukata wadda ba sa fahimta da su. Allah ya azurta su zukata wanda ya kamata su bambance tsakanin ƙarya da gaskiya, shiriya da ɓata, amma ba su yi amfani da wa'annan, sun bi sauyin kayi. Wannan ɗaya, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, sa'annan suna da idanuwa wanda ba sa gani da su. Shiriya suna mishi kallon ɓata, ɓata suna mishi kallon shiriya. Abinda zai fitar da mutum cikin addini sai su ganshi shine wayewa. Wannan shine ya kamata a bi zamani, ya kamata ɗana ya sa kaya irin na wane, ya hau mota irin ta wace, ko kuma ya fita ya samu team. Abun takaici, zaka samu uba bare tambi ɗansa aya nawa ka haddace Alƙur'ani. Zaka samu uba zai iya tambayan sa ɗansa, kai wani team ne kake, mene team naka? Wallahi uba da ɗansa, kusa da ni abun ya faru, ba wai labari ake bani ba. Uban ya juya ɗansa, ina tambaya, kai mene ma team naka? Team na ball. Ya ce a team nashi kaza. Ya ce to yau za a faɗa, yau tsakaninmu da ku ne. Sahabbai suna so su ga yaransu suna cikin jam'i kullum. In mun karanta kissan Sayyidina Imam Malik, yana ƙarami mai shekara 2, mamarsa za ta riƙe sa a hannu ta je ta aje shi a majalisan karatu. Za a ce mata ai wannan yayi kankana, ya ce a ko bai fahimta ba ma zai sami albarka. Maimakon ka koya wa ɗanka abin da zai sa ya so salihai, ya zauna a majalisin ilimi, ya zauna ya aboci salihai, mutanen kirki, amma sai ka koya wa ɗanka kuma abin da kai kana ganin wannan shine wayewa, abin zamani. Ubangiji ya ce walahum a'yunun la yubsiruna walahum azanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa wanda ba sa ji da su, Allah ya toshe su. Aha, sai Ubangiji ya ce ta ula'ika kal an'ami bal hum, wancaninka koko wadancan ba bambanci tsakanin su, yace kaman dabbobi ne, ba dai ma su sun fi dabbobin ma bata. Wanda Allah ya bashi ido baya ganin gaskiya da shi, kunne ba ta ji, zuciya wanda baya fahimci gaskiya da shi, babu bambanci tsakanin shi da dabba. Allah ya ce dabban ma ta fi shi, shi ya fi bata daga dabban, domin fahimtan Allah bai ba dabba ba. Ula'ika humul ghafilun, wancanenka su ne gafalallu. Allah za ka iya tambayan kanka, za ka ce to yaya zan yi amfani da idona in gane gaskiya, yaya zan yi amfani da kunne na in gane gaskiya? Ka je can Suratu Sajda, a ƙarshe Ubangiji yana cewa awalam yahdi lahum kama ahlakna min qablihim min alquruni yamshuna fi masakinihim, aha, inna fi zalika la ayatin liman fala yasma'un awalam yaraw anna nasuqu al-ma'a ila al-ardi al-jurzi fanukhriju bi zar'an ta'kulu minhu an'amuhu wa anfusuhum. Me ya baka abin da zaka yi tunani a kansa, abin da zaka yi gani ka ɗauki ibra da shi ka bi Allah, abin da zaka ji duk Allah ya riga ya bayyana maka anan Suratu Sajda.
Ya kamata idanuwan nan da Allah ya bamu, ya azurta musu da kunnuwa, da ya kamata mu sakhara su akan ta'an Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mu gode wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi yasa malamai suna ce akwai godiya ta gaba gabaki ɗaya. Duk wata gaba a jikinka akwai hanyar da za a gode wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Muddin ka yi saƙo da ita, in ma da ido ne ka kalli haram, ko ka ji ghiba ko annamimanci, ko kuma ka faɗi wani abu da harshenka, ko ka yi da hannunka, ko ka yi da ƙafanka, baka gode wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya kamata ka gode wa Allah da wannan. In ka tuna Allah ya baka idanuwa, sai ka yi ƙoƙari ka gode wa Allah, ka ɗauki Alƙur'ani ka ce bari in ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko in ga salihai da su. Hakan nan kunne, bari in ji karatu. Hakan nan baki, bari in yi karatu da shi. Hakan nan hannu, bari in yi sadaka da ita, ko in yi sharan masallaci da ita, ko in aikata alkhairi da ita. Ko kafa, bari in gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, in ɗauke ta zuwa masallaci, gobe ta shaida mini. Don Allah ya ce duk za su ba da shaida ranar kiyama a can suratu Alhajji ne ko yawma tashhadu alaihim, suratu Fussilat ne ko, yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu yaf'alun yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq wa ya'lamuna anna Allah huwa alhaqqul mubin. To godiyan Ubangiji tabaraka wa ta'ala za tabbata da ƙafafu lokacin da ka sakhara su akan aikin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, akan abin da zaka samu yardan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba fushinsa ba. Na'am.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa lillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana da sunaye kyawawa wanda ya ce a roƙe su da su, da wa'annan sunayen. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi 99 hadisan mi'atan ghairi wahidin, ko ba haka ba? Ya ce fas'alullaha biha ko fad'uhu biha. Allah yana da sunaye 99, ɗari babu ɗaya. Roƙe su da wa'annan sunayen, a roƙi Allah tabaraka wa ta'ala da sunayen nan. A nan gaskiya akwai magana wanda za ta iya ɓata wa mutane da yawa rai, musamman waɗanda suke da'awan su suna tare da sufaye. Allah ya ba da sunaye. Mun sani jerin Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddusu, an ce mudraj ne, wani ne ya haɗa shi, sahabi ne ya haɗa shi, ba daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amur tauqifi bane. Amma an ciccire su ne da ayoyin Qur'ani duka wanda an san su: Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, zuwa ƙarshen su. Duka sunaye ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Amma sai ka samu mutum yanzu zai ce maka ya jaljo bashi ya riƙe shi. Saboda Allah, mu yi adalci wa kanmu mana, waye ne jalhuhuhun? Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Ar-Razzaq, Al-Fattah, Al-Alim, duk suna nan. Ka bar su, ka zo ka ɗauki wani suna daban. Allah ya ce wazarul lazina yulhiduna fi asma'ihi, ku ƙyale wanda suke yin ilhadi akan sunayen Ubangiji tabaraka, ko su sa ku su roƙi Allata ne ko Al'uzza ne ko wasu sunaye wanda ba su da asali. Mu mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a, ya roƙi Allah da sunayensa, ya ce wanda ya faɗe su a cikin Alƙur'ani da kuma sunaye wanda ya fahimtar da su wani ɗaya daga cikin bayansa. Akwai wannan. Tunda dai amrun mubhamun ne, abu ne a ɓoye, ba a cire shi ba. Ai tunda dai gashi wannan yana nan, shi ya kamata ka ɗauka ka roƙi Allah da shi, ba wani abu wanda nan gaba ne za a je a nema. Kuma wallahi, wallahi, duk wani isimi bai isa kuma bai fi sunan Allahu ba. Duk wani isimin da za a baka a duniyan nan bai fi Allahu ba. Ko akwai ne? Shi ne ya zaɓi sunan nan wa kansa, ya ce ana Allahu. To mutum zai iya barin shi ya ɗauki wani abu? Allah ya ce ku ƙyale waɗanda suke yi hadi a cikin sunayensa. Mutanen da suke ba da irin wannan sunayen su yi haƙuri, wanda mun faɗa ya jalhahu da sauran sunan.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, "Sayujzauna ma kanu ya'malun." Wato da sannu za mu saka musu da abin kasance suna aikatawa na ilhadi da sunayen Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Wa mimman khalaqna, daga cikin waɗanda muka halitta, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ummatun, wasu, yahduna bil haqqi, wanda suna kira da shirya, suna shiryar da gaskiya, wa bihi ya'diluna, sa'an nan kuma suna yin hukunci na adalci da abin da Ubangiji ya kira tabaraka wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, da ya karanta wannan ayan sai ya ce wa sahabbansa, "Hazihi lakum wa unzilat liman baina aydikum wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'diluna." Yace wannan naku ne, wannan ayan akan al'umman Sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waccar wanda ta gabata kuma ita ta al'umman Sayyidina Musa alaihi salam. Kamar yadda hadisi ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk tsanani, duk bata da za ta auku a ƙasa, akwai wasu bayin Allah wanda Allah ya keɓe su, suna nan akan gaskiya, la yadurruhum man khalafahum aw la yadurruhum man khazalahum. Ba zai cutar da su wani don ya bar su ba, ko kuma wani don ya wannan nasu ya taɓar da su ba. Su dai suna kan tafarki na madaidaici, suna kan hanyar Allah da kira hanyar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zana ta. Na'am.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Kuma waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce za mu musu talala ko za mu musu maƙarƙashiya, sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun, ta inda ba su sani ba, ta inda ba su yi tsammani ba. Allah zai bar su suna ta abin da suka ga dama. Sun karyata ayoyin Allah, amma Allah zai musu yalwa a cikin wannan, cikin ni'ima. Zaka ga suna da abu ni'iman duniya. Yanzu misali zaka ce duk ga musulmai suna bautawa Allah, amma in ka duba masu kuɗin duniya su waye ne? Kafirai su ne masu kuɗin duniya, sun fi kowa arziki, garirukansu sun fi garukan musulmai, ko ba haka ba? To wannan me ne Allah ya yi? Zalunci ne? Ba zalunci ba, istidraji ne daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, makarkashiya ne daga wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce min haisu la ya'lamun, za mu yi musu ta inda ba su yi tsammani ba. Wa umli lahum, sa'an nan za mu yi musu jinkir, za mu jinkirtar da azaban mu daga gare, ba za mu taɓa su ba. Inna kaidi matin, sani lalle kaidi na yana da kauri, yana da ƙarfi sosai. Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana wannan ayoyin a sura fazarhum fi ghamratihim hatta hin ayahsibuna annama namudduhum bihi min malin wa banina nusari'u lahum fil khairat. Ce bal la yash'urun, basu sani bane. Duk wannan arzikin na aka basu, basu sani bane. Su jira lokacin makircin Ubangiji, dare ɗaya Allah zaka ya juye musu wannan duniyan nan ta zama. Daga cikin ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, duk da abin da ya faru a California shekara watanni da suka wuce, duk da mun san akwai tarayya ta musulmai da yawa wanda wannan wutan ta same su, amma makirci ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wata wuta ne wanda ya koro ta ta ƙona garin gabaki ɗaya. Wato hukumomin wannan kawo lafiya, wato kashe wuta da sauransu nan, sun kasa kashe ta, da motoci ne da jirage ne da sauransu sun yi ina, sai abin da Allah ya ce ta ƙonan nan ta ƙona shi sa'ad alafa. To irin wannan shine makircin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, lokaci ɗaya kuma jarraba. A nan ma mun fada a cikinta, ko ba haka ba? Dan watannin da suka shuɗe kaga ambaliyan nan da ya zo, jarraba ne daga wurin tabaraka wa ta'ala. Shi ya san dalilin da ya yi, amma aya ce daga wurin Ubangiji domin mu dawo cikin tunaninmu, mu gyara halayyanmu na yau da kullum, mu gyara mu'amalanmu na yau da kullum don mu kuɓuta daga azaban Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am.
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Awalam yatafakkaru, shin ba za su yi tunani ba? Ba za su yi tunani ba. Ma bi sahibihim min jinna, babu wata alhaukata tare da abokinsu ko mutuminsu. Sahibihim, mutuminsu, Allah ya kira shi da sahibihim domin sun san shi tun an haife shi, sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 40 kafin a aiko shi ɗin nan. Su ne ma za su ba da shaida, su ne sun ba shi sunan Al'amin. Duk Wani hali na gari sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har lokacin da sun zo za su ɗauki Hajar al-Aswad gabaki ɗaya, sun shirya akan cewa manzon Allah shi ma ya riƙe tare da su su aje, ko ba haka ba, dan a samu jituwa tsakanin firƙa biyun nan ko ƙabilu gabaki ɗaya na Makka a lokacin. Amma da ya zo musu da shari'an Allah tabaraka wa ta'ala, sai sun ce, "A'a, ai wannan mahaukaci ne." Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala can Suratul Mu'minin yana tambayar su: "Afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam yati aba'ahum alawwalin am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun." Shin ba su san manzon su ba ne? Sun san shi, sun fi kowa sanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ma bi sahibihim min jinna, babu wani hauka tattare da mutumin su ko abokin su. In huwa illa nazirun mubin, lalle shi hakika bai kasance ba face mai gargaɗi ne mabayyani. Ku shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo don ya gaya musu wannan daidai ne, wannan kuma ba daidai ba, amma babu wata hauka tattare da shi sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون.
Kuma Ubangiji ya ce: "Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard", shin ba za su yi duba ba akan mulkin sammai da ƙasai? Wama khalaqa Allahu min shay, da abinda Allah ya halitta da komi daga komi. In ba za su yi duba a cikinsa ba? Ai in ka gan shi za ka san wannan halittar nan lalle akwai wanda ya yi wannan abun, akwai bayan shi mahalicci, ko ba haka ba? Kamar yadda sha'ir yake cewa: "Fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun." A bayan kowace aya in kai tunani a kanta za ta tabbatar maka da cewa lalle lalle akwai mahalicci, kamar yadda yake faɗa a suratul "Ma tara khalqir rahmani min tafawutin farji'il basara hal tara min futur." Yace: "Summa irji'il basara karrataini." Me ya ce? "Yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir." Jalla subhanahu. Ce ka yi duba a cikin halittansa, shin za ka ga kuskure a ciki ne? Yace kuma ka sake duba, in ka sake duba lalle idonka ne zai koma maka, ba zai samu nasara ba in dai muddin yana neman kuskure ne a cikin aiki tabaraka wa ta'ala. Awalam yanzuru fi malakuti, in ba za su yi duba ba a cikin mulkin Ubangiji ta mulkin sammai da ƙasai da kuma abin da ya halitta daga cikin komi. Ya ce wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum, kuma lalle ba mamaki ya kusanta ajalinsu. Shin suna so su mutu a cikin wannan halin ne, ajalinsu ya zo ya riske su, ba su yi tadabburi a cikin ayoyin Ubangiji tabaraka ta'ala, suna cikin kafirci, suna cikin bata, hakan nan suke so mutuwa ta riske su? Babu wanda yake so haka. Kowa yana neman makoma ta ƙarshe, kyakkyawan cikawa. Duk abin da kake aikatawa, idan an ce ma, in dai muddin kai musulmi ne, an ce za ka mutu a cikin shirka ko za ka mutu a cikin kafirci, wallahi ranar to ba ka yi bacci. Kuma bukatanka, duk fasikancinka, duk iya shegenka, kullum dai kai dai kana so a ce kai ma musulmi kuma ka samu aljanna. To in har kana son wannan, dole za ka yi tadabburi a cikin halittan Allah. Abin da ya ce ka bi, za ka bi, za ka kaɗaita shi. Abin da ya ce ka bari, ka bari, ba za ka yi shirka da shi ba. Na'am. Ana sa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'min. In bayan wannan zancen da wani zance ne za su yi imani? Zancen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da wani abu ne za su yi imani? Fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara, aw fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Bayan ayoyin da Allah ya yanzu, ga sammai ga ƙasai, kullum ka tashi ka san akwai damuna, akwai rani, akwai lokacin sanyi, kuma wa'annan damunan ma in ya zo akwai abu a haɗe da shi wanda mutane suna dogara da shi. In hakan nan rani ya zo, in hakan nan lokacin damuna, ko ba haka ba? Waye ne ya yi wannan? Allah ne tabaraka wa ta'ala. To in mutum yana tunani a cikin wannan, tabbas Allah zai azurta shi imani, zai dawo cikin sai ya san lalle cewa akwai mahalicci wanda ya kamata ya bisa, ba wani daban ba. Na.
من يضلل الله فلا هادي له ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
To man yudlilillahu fala hadiya lahu, wanda Allah ya batar da shi, Allah ya rubuta mishi bata, Fala hadiya, ba za ka samu mishi mai shiryarwa ba, babu wanda zai iya shiryar da shi. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. In har Allah ya nufe ka da ayoyin nan, bara ka amfana da su ba. Duk ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala bara ka amfana da su ba, babu wanda ya isa ya shiryar da kai. Hakan nan kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala idan fa ya nufe ka da shirya, ya ce kai bawan shin nan salihi, duka fa mutanen duniyan nan in sun ce za su cire ka a shirya, ba su isa ba. Maganan baki ne kawai suke yi, ba abin da zai cire abin da Allah ya tabbatar da shi a suhuf nasa. Babu wanda ya isa ya goge, ko akwai wanda ya goge? Zai iya kiran ka da shaƙi in yana so, zai iya kiranka da makaryaci, zai iya kiranka da duk abin da ya ga dama, amma fa in Allah ya nufe ka da shiryan kai, kuma Allah ya ce kai shiryayye ne, kai shiryayye ne. Hakan nan kuma in Allah ya batar da kai, idan duniyan nan duk za su taru su ce za su shiryar da kai, Allah bare shiryar, ba ka samu mishi mai shirya ba. Wa man yudlilillahu fala hadiya la. Allah ya ce wa nazarhum fi tughyanihim ya'mahun. Za mu ƙyale su cikin batan su, masu ɗimuwa a cikin wannan batan har ranar kiyama ya zo. Ba za su amfana da ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba don su samu shirya. Me yasa? Allah ya nufe su da wannan batan. Na'am.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Na'am.
قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو. ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة. يسألونك كأنك حفي عنها. قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To, a nan ayan na an ce ta sauka akan Qurayshawa ne, wasu masu tafsiri ta sauka akan Yahudawa, amma Ibn Kasir da ya ƙarfafa ra'ayi na cewa ta sauka Qurayshawa ne, suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yaushe ne tashin alkiyama. Yake Ubangiji ya ce, "Yasalunaka anis sa'ati," suna tambayanka daga tashin alkiyama, ayyana mursaha, yaushe ne matabbatarta, koko da yaushe ne za ta auku. Suna tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah me yake mishi? Qul innama ilmuha inda Allah. Ka gaya musu, lalle iliminta, lokacin aukuwanta, lokacin tabbatanta yana tare da waye? Allah, kamar yadda ya faɗa a can Suratul Saffi, ilaihi yuraddu ilmu sa'a. Zuwa gare shi ne za a mayar da sanin lokacin alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da misalin alkiyama, yana cewa kiyama za ta tashi kwatsam ba tare da tsammani ba, lokacin da mutum biyu sun zaune suna cinikin wani kaya, kafin su gama cinikin sunan kiyama za ta tashi. Ko waninku ya ɗauki loma hakan nan zai sa a baki, kafin ya saka a baki kiyama za ta tashi. Lokacinta ba a sani ba. Abin da ake nema mutum ya shirya mata, ya kasance kowane hali kake ciki ka shirya wa ranar kiyaman nan. Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, "Qul innama ilmuha inda Allah la yujalliha Inda rabbi."
عند ربي.
Saninta, sanin lokacinta yana wurin Ubangiji na tabaraka. La yujalliha li waqtiha illa hu. Baya bayyana ta wani halitta ko wani mahaluki, shine kadai ya kadaita da sanin lokacinta. Allah shi kadai ya san lokacin kiyama, amma tana da alamu da an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril a hadith sahihi ya tambaye shi, ya gaya mishi, ya tambaye shi akan tashin kiyama, tashin kiyama, ya ce mishi a'a, ya ce wanda an tambaye shi bai fi wanda ya tambaya sanin wani abu game da wannan ranan ba, amma tana da alamu. Malamai kuma sun ce babban alaman tashin kiyama shine zuwan manzon Allah sallallahu alaihi. Ya ce, "Bu'istu ana wasa'ati hataini." Tsakanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tashin alkiyama kaman bambanci tsakanin yatsu biyun nan. Ta zo. Allah sa mu cika da imani. La ilaha illa hu, saqulat fis samawati wal ard. Ta yi nauyi, wato ilimin sa'a ta yi nauyi a cikin ƙasa, a cikin ƙasai da sammai duk gabaki ɗaya. Nauyin nan malamin tafsiri sun ce wato Duk wanda ya yi imani da ita zai ji nauyinta, yana tsoronta. Kuma mala'iku wanda suna saman ma kuma suna tsoron wannan ranan, domin ranan Ubangiji zai yi fushi da bai taɓa yin irinsa ba. Don haka tana da nauyi wannan ranan. Thaqulat fis samawati wal ard. Ubangiji ya ce, ka gaya musu, la ta'tikum illa baghta. Ba za ta zo muku ba sai kwatsam hakan nan, ba tare da sanin ku ba za ta zo. Kuna zaune, kuna cikin harkan duniya, wannan yayi abin da ya dama, wancan ce na wane, wannan ya faɗi abin da ya so akan wane, wancan ya musguna wa wane, wannan ya faɗi. Ana cikin wannan sai kiyama ta zo. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abun tsoro, abun tsoro, hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la taqumu sa'atu illa ala lukka ibn lak'i ibn lak'i. Kiyama ba za ta tashi ba sai wanda za su rage za ta tashi wa tsinanne dan tsinanne dan tsinanne dan tsinuwa. Ai abun tsoro ne, kuma ga ta ta zo kusa. Idan fa ta tashi, ta tashi a wannan yanayin, duk muna cikin wannan faɗin. Sai dai Allah ya kuɓutar da mu, Allah ya shiryar da mu. La ilaha illallah Muhammad. Wannan abu ne abun tsoro. Ubangiji ya ce, la ta'tikumu illa baghta. Ko ba haka ba? Saqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha. Suna tambayanka kaman kana da wani sani akan ta ko kana ɓoɓɓoye ta. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ya ce mishi, qul innama ilmuha inda Allah, ka gaya musu saninta yana wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi kadai. Walakinna aksaran nasi la ya'lamun. Aliko mafi yawan mutane ba su san haka ba, cewa Allah shine ya kaɗaita da sanin tashin alƙiyama. Kuma a cikin alamun alƙiyama da yawa sun auku. An talida al'amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. Ko ba haka ba? Wayannan alamun duka sun auku yanzu. Mutane za su fita daga ƙauyuka su zo cikin birane, maimakon su kula da addini, tarbiyyantar da yara cikin addini, ba abin da ya dame su sai gina benaye. Ko ba haka ba? Ya faru ko bai faru ba? Ya faru. Kuma sai ka ga uwa ta zama kamar mai aiki a ƙarƙashin mamanta. A ɗaya, uwa za ta zama mai aiki a ƙarƙashin ‘yarta. Ko kuma baiwa ta zama ita ce uwar ɗaki wa, na'am? Sai ta zama uwar ɗaki wa wanda ba baiwa ba, mai ita, wanda ta mallake ta. Duk wannan abun yanzu ya faru, duk alamat ɗin nan. Kawai abin da ake jira fitan Dajjal ne, kuma ba mamaki Dajjal ɗin ma ya fita, ba don ba mu san sifofin shi ba ne. Wallahi, ba mamaki Dajjal ma ya fita, don mafi yawan abubuwan da an ce Dajjal zai zo ya aikata sun faru. Mafi yawan abubuwan da Dajjal zai yi maka alkawari da wuta, zai maka alkawari da abun duniya, ya saka ka wutansa, ya saka ka cikin aljannansa, wato ita ce wutar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Nawa mutane yanzu da sunan addini ana biyan su kuɗi, ana cire su a cikin addini. Nawa gwamnoni, wannan hukumomi na yammacin duniya, nawa suke kashewa? Idan ana bibbiyo labarai, ai kwanan nan ma an fitar da wannan wani labari akan USAID, wata ƙungiya ta USAID, kuɗaɗen da take kashewa, yadda ta kirkiro Boko Haram, ta kirkiro Da'ish da makamantansu da sauransu. Yawa kuɗaɗen da ake kasa, waye ne ya sani ko wayannan su ne Dajjal? Kai, waye ne ma ya sani ko wannan telefon shine Dajjal? Ba abin da babu a cikin shi, babu irin shegantaka ko bata wanda bata cikin telefon. A cikin danna ɗaya ko biyu zaka daddanna ya cire maka duk wani sabo na Ubangiji da kake so ka gani, zaka gani. Ba ya sani ne ko su ne Dajjal? To Allah ya kiyashe mu, Allah ya shirye mu, Allah ya tabbatar da mu a hanyar daidai, ya Rabbi. Na'am.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ubangiji ya ce mafi yawan mutane ba su sani ba, ba su san wannan ba, cewa sanin lahira ko sanin alkiyama, sanin sa'a lokacinta a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Na'am.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
To Da kafiran nan sun matsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan lamarin tashin alƙiyama, suna ta tambayan shi, suna ta wannan nashi, yana ta gaya musu iliminta yana wurin Allah ma, suna ta matsa. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, la amliku li nafsi naf'an wala darra, ni fa ban komi cuta ko amfani wa kaina ba, abinda na mallaka wa kaina na amfani ko na cutarwa, ba abinda na mallaka wa kaina. Duk abin da Allah ya nufe ni da shi, na alkhairi ne, in na sharri ne, haka ne zai faru. Illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so ya sanar da ni daga cikinsa. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa bayna yadayhi wa min khalfihi rasada. Ko ba haka ba? Duk sai abin da Allah ya ga ya fahimtar da su ko kuma ya karantar wa annabawansa, zai iya fahimtar da su, zai iya sanar da su daga shi. In ba haka ba, su ma suna nan annabawa da manzanni ga baki ɗansu bayin Allah, suna jiran abin da Allah zai yi da bayinsa da halittansa. Na'am, illa ma sha Allah. Yace, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair, sallallahu alaihi wa sallam. Yace da na san gaibo, da na yawaita daga ayyukan alkhairi, da na yawaita daga abubuwan alkhairi, alkhairai da yawa, ko kuɗi ne, ko dukiya ne, ko wannan, da na tattara da yawa, da na san haka. Da na san haka, da na tanadi kaina tun kafin wata musiba ta zo, da na tanadi kaina in gudun mata. Da na san haka, da ban shiga cikin kasuwanci ba, sai na san kasuwancin da zai kawo mun alkhairi da yawa, sai in shiga cikinsa. Walau kuntu a'lamul ghaiba, da na kasance na san gaibu ne, lastaksartu min alkhair. Da na yawaita daga alkhairi, na tattara alkhairai da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an ba shi alkhairai na duniya ga baki ɗaya, shine ya ƙi su. Jibal Uhud ta zama mishi gold, shine bai so ba. Ya zaɓi Allah tabaraka wa ta'ala. Imam Busiri yana cewa, rawadatu aljibalu shummu min zahabin an nafsihi fa'araha ayyama shamami. Domin duniya, yadda a wurin Allah tabaraka wa ta'ala duniya da abin da yake cikinta bata kai fiffiken sauro ba, kamar yadda Allah yake, annabi yake cewa, ad-dunya wa ma fiha la tusawi janaha ba'udin inda Allah, bata kai fiffiken sauro ba. To hakan nan duniya da abin da yake cikinta duk a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba komi ba ne, baya son ta. Dan Allah ya khayyara shi abubuwa da yawa, yana barin su, yana son Allah. Balir rafiqul a'la, ka duba har a ƙarshe an ce a bar shi, yana cewa balir rafiqul a'la, balir rafiqul a'la, balir rafiqul a'la, sallallahu alaihi wasallam. Shi dai Allah yake so. Da wa ma massani su, da wani cuta bata same ni ba, da wata cutarwa bata same ni ba, inda na san gaibu ne. In ana illa nazir, ni ban kasance ba face mai gargaɗi ne da kuma mai yin bishara, mai yin albishir da abun alkhairi, li qaumin yu'minun, ga mutane waɗanda suna yin imani, za su yi imani da kiran Ubangiji tabaraka wa ta'ala da yayi musu. Na'am, lokaci yayi, inda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi baki ɗaya, inda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allahumma innaka afu fa'fu. Allahumma innaka تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.